A hudubar bankwana da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi wa duniya duka, daga cikin jawabansa ya ce wa antum tus'aluna anni yawmal qiyamah. Annabi ya ce za a tambaye ku a kaina ranar alkiyama. Yaya na yi kira, na isar muku da saƙo? Yaya na zauna a cikinku? Yaya na yi mu'amala da ku? Annabi ya ce za a tsaida ni ku kuma a tambaye ku, ku yi bayani a kaina. Fama antum qa'ilun. Annabi ya ce me za ku gaya wa Allah? Annabi ya ce ku gaya mun in ji. In Allah ya tambaye ku a kaina ranar alkiyama, Annabi ya ce ku gaya mun me da ku gaya wa Allah. Ƙalu suka ce nashhad annaka qad ballagta. Suka ce za mu ba da shaida a gaban Allah, ka isar mana da saƙon Allah, wa addaita, ka sauke nauyi da ya dora maka, wa nasata, ka mana nasiha. Sahabbai suna faɗin haka sai ya ɗaga hannu yana Allah ka shaida, ka ji sun faɗi cewa na sauke nauyi. Za a tambaye ka ko ba tambaye ka? Za a tambayi manzanni? Za a tambayi manzanni? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin irin waɗannan miyagun malaman wadda za a kira su. Annabi ya ce akwai mutane uku da za a fara lancin wuta da su ranar alkiyama. Daga ciki akwai malamai. Da mai dukiya da ya kashe dukiyarsa a harkar addini da hidimar addini don neman ɗaukaka ko neman suna a rayuwar duniya. Da wadda ya tafi yaƙi, gwagwarmaya, faɗi tashi da sunan addini, amma manufarsa shahara, ya yi suna a yabe shi. Da wadda ya yi karatun addini ko ya karantas saboda ya yi suna ya shahara. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu, hadisin Muslim. Annabi ya ce da mutumin da ta'allama al-ilma, ya koyi ilimin addini, wa 'allamahu, ya koyar, wa qara al-qur'ani, ya karanci al-qur'ani, ya iya al-qur'ani. Fa utiya bihi, za a zo da shi gaban Allah. Fa yaqulu, Allah sai ya ce mishi, ma fa'arrafahu ni'amahu, Allah sai ya tunar da shi, ya tunasar da shi ni'imomin da ya mishi. Na ma kaza, na ma kaza, na ma kaza. Wataƙil baiwa na haddace ƙur'anin ma kai kaɗai ne a cikin mamanku. Fa'arafa, duka zai tabbatar da waɗannan ni'imomi da Allah ya mishi. Kala sai Allah ya ce mishi, fa ma amilta fiya. To wannan ni'imomi da na maka, me kai a cikinsu, me kai da su? Kala sai ya ce ma Allah, ta'allamtu al-ilma wa 'allamtuhu. Allah, na nemi ilimin addini, na koyar da addini. Wa qara'atu fika al-Qur'an, na karanta al-Qur'ani don kai Allah. Fa yaqulu, Allah sai ya ce mishi, kadhabta, ƙarya kake. Ai mutane ne zaka tara kai musu dodorido. Zaka yi wa Allah ne a filin kiyama? Idan wata manufa ne a ƙasa da kake da ita don bukatunka na rayuwar duniya, in mutane ba su ne ba, Allah ya sani. Ƙala kadhabta, Allah zai ce ƙarya ne. Walakinnaka ta'allamta al-ilma wa 'allamtahu, ka nemi ilimi ne, ka koyar da ilimi, liyuqal alim, don a dinga cewa malam masani shek. Faqad qil, Allah zai ce kuma an riga an gaya masu sunanka kenan a duniya. Masani ne kai, malami ne kai, shek ne kai, allama ne kai. Wa qara'ata alquran, ka karanci alqur'ani ne li yuqal huwa qari, don a ce wannan gangaren ne. Faqad qil, kuma an riga an faɗa sunanka kenan a duniya, an ramma gangaren gwani. Fa umira bihi, Allah sai ya umarni akan mutumin nan, fa ba ala wacce a jashi rubda ciki akan fiskansa, hatta ulke fi nar, a jaje ba shi a wuta. Ana tambaya ko ba a tambaya? Ana tambaya. Wannan masani ne, ya karanci addini, ya karantas, ya karanci alkur'ani, ya karantas, amma da yake ba don Allah ba ne. To Allah ya yi alwashi duk al'ummar da ya tura mata manzo zai tambaye ta, kuma zai tambayi su ma manzanni.